الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي العربي الأمين، أرسله رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وبعد، سلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau Laraba, wanda ya daidai da 3 ko 3 ga watan 8, miladiya 2025, kuma zama daidai da 5 ga watan Almuharram, watan 1 ko wanda yake hijira 1444. Shi gaba kuma da karatu da muke yi a duk ranar Laraba mai taken "Ina matsalar take", wanda wannan zai zama kashi na 58. Kuma muna yi ne domin nuna wa mutane su ɗau izina cewa waɗannan littattafai fa sun yi nisa da littafin Allah, ba su kusa, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da littafin Allah. Kuma karatun da muka yi satin can, mun karanta hadisai da dama, mun karanta yadda aka ce Allah sai ya je wuta, mun kuma karanta, mun tsaya hadisin da aka ce mana wato wanda duk ya ɗauki hoto Allah yana sai an sa shi ya busa hoton nan rai. Ko muna ganin yanzu yadda bidiyoyi suke yawo na malamai da maganganu daban-daban na malamai, wanda kuma dukansu ga sunan dai hotuna ne, abubuwa dai marasa wanda babu yadda za ka yi da wannan hadisin, sai dai ka ɗauke su yan ƙala kata su ma makaryata da suka karyata hadisai. Yau kuma za mu tashi a wani hadisi a cikin Sahihul Bukhari, kuma kitabut tafsir, babin da yake magana akan faɗin Allah madaukakin sarki: "Wa habna li Dawud Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab." To sai aka ba mu hadisi a namba 300, sorry, 3424, na ce 3424. Aka ce حدثنا خالد بن مخلد حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال سليمان بن داود. وسليمان بن داود، النبي سليمان كان kasan dai shine Sulaiman bin Dawud. Wai ya ce: "La'atufanna lailata ala 70 mar'atan." A wannan dare sai na bi kan mata 70 a dare ɗaya. Zai bi kan mata guda 70, kuma ba wai ya bi su kawai ba, tahmilu kullu mar'atin farisan, kowace ɗaya daga cikinsu sai ta ɗauki ciki ta haifi ɗa namiji. Kaji yadda ka san shi ke ba da haihuwa, ta haifi ɗa namiji, ɗa namijin kuma ya zamo jarumi yujahidu, wanda zai ke yin jihadi fi sabilillahi, domin ɗaukaka addinin Allah. Faqala lahu sahibuhu, sai aka samu wani sahabinsa a gefe ya ce masa: "Ha, karai ce insha Allah." Falam yaqul, sai ya ki cewa, sai bai ce insha Allah ba. Shine walam tahmil shay'an, matan duka ya gama bin su, ko ba wacce ta yi cikin illa wahidan, sai guda ɗaya. Shi ma ta tashi haihuwa ta haifi sakiban ahadu shaqqaihi, gefen shi ne kawai aka haifa haka, gefen jikin. Aka tashi haihuwa aka haifi kai gefe da jiki haka aka haifa, ba haifi ba full halitta ba, aka yi barin sa ma'ana. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sai manzon Allah ya ce, yanzu annabi ne zai ba mu bayani fa, da a ce lauqalaha, da a ce ya ce insha Allahun nan, Da a dare ɗayan nan sai ya bi mata 70, kuma kowace sai ta yi ciki, kuma dole sai ta haifi ɗa namiji. Kuma la jahadu fi sabilillahi, da sun zo sun yi jihadi cikin hanyar Allah. Kana Shu'aibun, Shu'aibu wa Ibn Zinadin da Ibn Zinad suka ce kai, ba ma 70 ba ne, an yi kuskure ne a hadisin, ai 90 ne, mata 90 ya bi a dare ɗaya. Wa huwa asahhu, kuma wannan magana ta 90 ɗin shine mafi ingancin hadisi. Eh, matansa ne, banda kwarakwarai, akwai kwarkwara wajen dubu da wani abu. Eh, matan ne duka. To yanzu a ƙarƙashin wannan hadisin za mu ga abubuwa da yawa. Abu na farko da za mu fara gani shine magana akan shi wannan jikin da ake magana. Ai dama ayar tana magana ne akan da Allah subhanahu wataala yake cewa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi.
ووهبنا لداود سليمان.
Nagode.
نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Faqala.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي. فطفق مسحا
Mashan.
فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Ina ji.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Mu je dai.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. إنك أنت الوهاب.
Fasakharna.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Mu je.
والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد.
هذا.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Inna lahu.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Na gode, na gode, na gode. To kafin mu fassara kissar gaba ɗaya yadda ta zo, bari mu yi magana akan abu na farko da Allah ya ce wa alqaina ala kursiyyihi jasadan. Shine sai suka ce Bukhari ya rawaito hadisi kamar da muka karanta yanzu, ya ce wai wannan jikin abin da ya faru Sulaimana ne ya ce sai ya bi mata guda 90 ko guda 70 a riwayar wani ma an ce guda 100, kuma ya bi su din da sharaɗin wai duk wacce bi sai ta yi ciki a dare guda, kuma rana ɗaya sai sun haife masa 'ya'ya maza gaba ɗaya. Kuma duk in suka haifi wannan mazan har sai wani sabin sai ce insha Allah ya ki faɗa, sai bai faɗa ba, shine kuma sai ba a haifi masa komai ba sai jasadan wani ɗan jiki haka bari aka yi aka a taƙaice dai ba wanda zai gada. To wannan maganan kuma ƙarya ce, saboda idan muka kalli kalmar jasadan din a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Anbiya, Allah subhanahu wataala yake ce mana wa ma ja'alnahum jasadan.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Thumma
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء
جيناهم وأهلكنا المسرفين. Nagode. Allah ya ce wa ma ja'alnahum, ba mu sanya annabawa su zama jasadan gangan jiki wanda la yakuluna ta'ama, ba sa cin abinci ba. Kinan duk inda kaje an ce maka jasadan, abu mai rai, jiki dan adam da ka sani mai rai, shi Allah yake kira jasadan. Dan idan mutum ya zama jasadan dole akwai rai a jikinsa, domin mai rai kadai yake buƙatar me? Abinci. Mai rai kadai yake buƙatar abinci. Koko marar rai zai buƙaci abinci? Mai rai ke buƙatar abinci. Shi yasa Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu sanya su su zamo jiki wanda la yakuluna ta'ama, ba sa cin abinci ba, ma kanu khalidina, ko mu mai da su jiki wanda za su zamo dawwamamme ba. Kenan duk mutumin da yake jasad zai nemi abinci ya ci, kuma wata rana sai an nemi gari an ce ya me ya mutu. Kenan ana maganan jiki ne mai rai da ka sani, kuma ala kursiyihi aka ce, akan kujerarsa. Menene kujerar? Mulkinsa. Akan mulkinsa aka ɗaura mutum, aka masa juyin mulki, aka ƙwace mulkin aka ba wani. Amma shi Bukhari bai ga haka ba.
Wanda kuma inda za mu shiga cikin tafsirai da ku za ga su sun ga haka, har kissa suka bayar akan haka. Shi yasa ko maganar kissar a wannan wato dan marakin da Samiri yasa suke bauta ai.
أخرج لهم عجلا جسدا له خوار.
Na gode.
فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Ina ji.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Ya isa. Allah subhanahu wataala yana gaya mana a kissar Annabi Musa ko fa akhraja lahum ajlan jasadan lahu. Samiri sai ya samar musu da wani dan maraki. Allah ya kara ce maka jasadan da ransa, da ransa, lahu kuwarun, yana ruri ruri da ƙasar irin na shafi. Yace musu hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Shi yasa kuma har yanzu ake bautan dan marakin rayayyen. Akwai masu bauta masa. In ka ai ka yanka ma a ƙasar ka gani saboda Ubangiji. Kuma al'adar yadda Annabi Musa ya ga bayan gunkin ta hanyar ƙone shi da sheke shi a cikin teku, har yau in ka mutu masu wannan addinin kona ka za su yi su sheke tokanka a cikin teku. Har gobe ka mutu za a sheke ka tokar, in aka kama sai a je kan kogi a yatsa. Yadda dai Allah ya ba mu labari, la nuharrikannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, haka suke. Kuma ana bautan sa har yanzu dare. Kenan ashe abun dare. To sannan magana ta gaba ciki shine maganan aihuwar. Allah subhanahu wataala yana gaya mana a suratul Shura fa, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha.
لله ملك السماوات والأرض.
Aha.
يخلق ما يشاء. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Aw
أو
yuzawwijuhum
يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. إنه عليم قدير.
Allah ce lillahi mulku samawati wal ardi, Allah ke da mulkin sammai da ƙasa, ya khluqu ma yasha, shi ke halitta abin da ya ga dama, ya habu liman yasha, yana fa ba wanda ya ga dama ne ina san zallan ƴaƴa mata, wa ya habu liman yasha dhukur, wanda ya ga dama yake ba wa zukuran zallan ƴaƴa maza, ko kuma ya gauraya masa zukuranan maza da mata, wa yaj'alu man yasha aqima, ya bar wanda ya ga dama ba aihuwa. Innahu alimun qadir, shine masani ko mai cikakken iko. Sai aka waye gari annabin Allah zai ce kaza yake so, ƴaƴa maza zuriyar guda duka 90 ko guda 70, kuma yake ce insha Allah, kuma da garanti yake wai sai ya samu. Kuma annabin Allah, annabin Allah Dawudu alaihi wa Sulaiman alaihi salam, a ce ya ce shi kawai kaza zai haifa kuma maza kaza, kuma har ma a tuna masa a ce insha Allah yake faɗa. Me ba ma Allah subhanahu wataala yake ga mana suratul Kahfi, yake ga annabi so la taqulanna li shay'in inni fa'ilun.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Ina ji.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي
لأقرب من هذا رشدا. Wala taqulanna li shay'in, kada ka kuskura ka ce wani abu inni fa'ilun zalika gadan, ni gobe zan yi kaza, dole sai ka ce illa in sha Allah, in Allah ya ga dama. Amma ko da ka faɗa ɗin da ka tuna, wa kur rabbaka, ambaci Allah idan nasita, idan ka tuna bayan ka manta, to ambaci Allah bayan ka tuna. To shi fa ya gama faɗan, aka ce masa ya ce insha Allahu, kuma bai faɗa ba, kuma a ce annabin Allah, kuma abun takaicin kuma a ce wani annabin Allah ne yake ba da wannan labarin. Wannan takaici ya kai takaici, wannan ƙarya ta kai ƙarya. Shi yasa ai ina matsalar take kuwa, sai ka rasa to hankalin mutane ina yake. Irin fa wai kaga sai aka ce wai da ya ce insha Allah da an bashi guda 70 din duka. To ba wai a wani irin dare tukunna, dare irin namu awanni shi ne za ka yi mata 70 ko 90.
Wannan fa yi irin na Fir'auna, ka san haka suka ce a kisar Fir'auna ma, wa qalat imra'atu Fir'auna.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
To wa qalat imra'atu Fir'aun, lokacin da matar Fir'auna ita ma aka kawo Annabi Musa bayan an tsince shi a cikin wannan akwati din, sai ta ce qurratu ainin li walad, wannan ai sanyin idaniya ne gare ni gare ka. Wai sai aka ce Fir'auna ya ce a'a, gare ki ne ke kadai banda ni. Wai dalilin ya faɗi haka shi yasa bai musulunta, bai zama kafiri. To wai shi ma shine wai Annabi, wai shi ma da ya ce insha Allah. Ka san mutanen nan faka suke da kisoshi da labarai daban-daban. Sannan mu dawo mu kalli maganar auren. Wani ba mu ko da yake ka san hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam din ba a bar shi ba. Aka ce wai shi ma yayi tara ko 11 ne? Yayi 11 kai, ya auri 11. Ya mutu ya bar tara a gidansa ko? Ya yi wafati ya bar tara a gidansa. In ka hada amma in tara ya bari a gidansa, muna ji ya bar tara a gidansa, sannan kuma ɗaya ta riga ta rasu, Nana Khadija ko alaiha salam. To ina ɗayan na 11? An ce ita ma tana, wai ita ce matar da shi ya aure ta, wai sai suna na Aisha suka taru suka ce mata in ya zo ki ce a'udhu billahi minka. Wai da shi gidan sai suka ce kai ta kasan ba balarabiya ba, ko ba ta san littafin Allah ba. Su kuma sai suka je suka yi ƙarya suka ce ta ce a'udhu billahi minka, kuma ta faɗa masa shi kuma duk da ya san cewa su suka zugo ta, wai sai ya ce ta je ya sake ta. A wannan tatsuniyar. To shi ma annabin ba bar shi ba. To balle Annabi Sulaiman, wannan fa matan ana maganar matansa ne guda 70 din ko guda 90, banda kwarkwara wajen guda 1000 su ma suna nan. In ka hada matan da yake bi sun fi 1000, kuma a dare ɗaya zai fi 90. To shi wannan maganan auren, wai addinin kam mutane sun ɗauka addinin na da bambanci ne. Allah subhanahu wataala yana ce mana inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ce lallai adadin watanni a wajen Allah guda 12 ne fi kitabillahi, haka yake rubuce a tsarin Allah da ilimin Allah tun ran da ya halicci sammai da ƙasa, a cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. Wannan shine tabbataccen addini. Zalika dinul Qayyim shine muhallin shari'ina, tabbataccen addini. Me yasa tabbataccen addini? Kenan tun farkon halittar sama da ƙasa har Annabi Muhammadu ya zo, wannan tsarin addinin musulunci bai taɓa canjawa ba. Duk annabawan da suka zo haka suka zo suka same shi. Kuma Allah ya ƙara gaya wa annabi faƙin waje haka liddinil Qayyim min
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Kaji faƙin waje haka.
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Ina ji.
فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah yana ba mu labari a suratul Rum, faƙin waje haka liddinil Qayyim, ka tabbatar da manufarka liddini ga wannan addini wanda yake alƙayyim tabbatacce, min qabli tun kafin ayya ce yawmun wani yini ya zo la marada lahu min Allah, ba wanda zai iya juya wannan yinin daga Allah. Yawma idin a wannan ranar ya saddauna, kowa zai gane kuransa, a ranar ake rabe kowa, a ranar mai mutuwa yake mutuwa, kowa zai mutu. Kenan idan Allah ya ce wannan addinin Qayyim inda bai canjawa, shi ma haka Allah ya kira Annabi Muhammad ya ce ya tabbatar da manufarsa da komansa ga wannan addinin tabbatacce. Ya ƙara gidansa fa cikin suratul Rum din, faƙin waje haka liddini hanifa, tabbatar da manufanka ga wannan addini mai sauƙi, Fitratan lahi, ai ita addinin Allah halitta ce ta Allah, allati fataran nas alaiha, wacce ya kagi mutane akan ta. Saboda haka la tabdila li khalqillahi, ba mai iya canja addinin Allah, babu canji ga addinin Allah. Sai ce addinin nan da tun farko sai da ya yi shi, ya ɗauko mutane ya ɗaura akan addinin, shine zalika dinul qayyim, tabbataccen addini tun daga kan Adamu har zuwa gobe da safe. Walakin aksaran nasi, sai dai mafi yawan mutane la ya'lamuna, ba su gane. To yaushe addinin da take tabbatacce iri ɗaya, wanda kuma shi wannan auren yana cikin ginshikin kowane addini, a wayi gari a ce wasu su aure mata 100, wasu su aure 70, wasu su aure kaza, wasu su aure kaza, wasu su aure kaza, mu kuma bar mu da huɗu. Kuma an yi magana a ce mu ne mafiya gata a cikin al'umma, kuma an bar mu da huɗu. Mu aka fi so saboda mu ne al'ummar Annabi Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam. Sai zama da sauran al'ummun su an bar su da yawa, mu an bar mu da huɗu. Shi ma ai gata ne. Hakan duk yana cikin fifiko ko? A bar mu da huɗu, su a bar su da dubu. O bai cikin fifiko? To kenan ba fifita mun ba kenan, haka ne. To shi yasa sai ka rasa ina matsalar take. Kuma ka kalli Annabi Yusuf, ai shi yana gaba da Annabi Musa ba ko? Balle ai maganar Dawudu, wanda shi dama Dawudu dan bayan Annabi Musa ne, balle kuma ai maganar Sulaimana wanda yake shi ɗa ne a wajen Dawudu. Shi ma abin da ya ce ma ta'buduna min dunihi illa
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل
الله بها من سلطان.
إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ma ta'buduna min dunihi. Kaji wani zai ce wannan ai tauhidi ake magana, wa ga maka? Ai tauhidi shine bin Allah. Bin Allah ko shine dokokin da Allah ya riga ya sa. Ashe ko idan kai la'akari da tsarin rayuwa ta auratayya tun daga farkon addinin musulunci har zuwa ƙarshe, ba za ka samu canji a cikin shi ba. Samun canji a ciki bai zama addinin Qayyim. Abin da ake kira addinin Qayyim shine tabbataccen addini guda ɗaya biliyan wanda babu canji a kansa. Shi yasa Annabi Yusuf ma da yake gaban su ya ce ma ta'buduna min dunihi illa asma'an samaitumuha, ba abin da kuke bauta kuma bayan Allah, yake gaya wa asahibai sijini arbabu mutafarriquna ko to samaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Inil hukumu, mai hukunci a komai, illa lillahi, daga wajen Allah kawai wannan hukuncin ke zuwa. Amara ya umarni Allah ta budu illa yau, ba abota kowa sai shi. Yin haka din shine dinil Qayyim, tabbataccen addini, walakin aksaran nasi, mafiya yawan mutane, la lamu ba san haka ba. To sai ka dawo kan Banu Isra'ila. Banu Isra'ila sun fara daga waye? Annabi Musa alaihi salam ko shine rasulun su na farko. Annabi Isa shine rasulun su na ƙarshe. Wa rasulan ila bani Isra'ila anni qarjitukum, a ya isa, anni qarjitukum bi ayati min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin. Daga shi kuma aka rufe bani Isra'ila, aka turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran. To da Allah ya zo yana magana akan su banu Isra'ila a cikin suratul bayyinati, sai ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين
القيمة. Su ma Allah ya ce ba abin da aka musu umarni da shi ba sai dai su bauta Allah suna mai tsantsantar da addini gare shi, suna masu karkata gare shi, kuma su tabbatar da sallah, su ba da zakka. Wannan shine tabbataccen addini. Kenan wannan tabbataccen addinin da su suke kai, tabbataccen addinin da Annabi Yusuf yake kai, shine dai tabbataccen addinin da muka karanta umarnin da Allah subhanahu wataala ya wa Annabi Muhammadu rafa kin waje haka lidinil Qayyim. Kuma karewar wannan ita ce ta zo mana a Qur'ani, aka ce mana fanki wa in kiftun ko Allah tuqsidu.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما
ملكت أيمانكم.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani da ya zo mana da wannan ayan, wai sai aka ce shine kuma a Bukhari yake ba da labarin za a bi mata guda 60, 70 ko 90. Malam, kai ka san wannan abun ƙarya ne. Bai zuwa da wannan dokar, bai zuwa da wannan ayar, kuma a wayi gari a wani waje can ya ba mu labarin abin da ba daidai ba. Mu mun yadda annabawan Allah addini ɗaya suka zo da shi, tsarin dokokin Allah duk iri ɗaya ne, babu bambanci. Inda yake da bambancin Allah ya gaya maka cikin Alkur'ani, inda ya ce ya haramta su bani Isra'ila kaza da duk abin da yake akwai bambanci, akwai wata doka wacce Allah ya ba mu labarin ta a nan, amma bai taɓa ba mu labarin dokar aure ba. Mu a tarihin ma in aka zo sai mu gama dokar auren. To misali tarihi an ce ba an ce mana Hawwa'u ita ce ma matar waye ba, Adamu ba? To ita ɗaya ce, kaji wata? Ba an ce mana a kisar nan ta ƴaƴan me ke da suna, ƴaƴan Annabi Adam, wanda malamai suka ce akan aure ne suka yi wannan faɗan, ba akan ƴan mata daidai ba ne. Ko kaji an ce sun samu kari? Kaji Annabi Ibrahim, in ka zo kaji wasu a zuriyar tasa, ko a tsarin malaman ma sun ce akwai Saratu ne, akwai Hajara, kaji kari fiye da haka? Annabi Zakariya, kaji kari a wajensa fiye da haka? To shi ma Fir'auna mu ne aka ba mu labari. Amma kai ka tara wajen 70, 100, 90, kuma a ce wai 90 ne, an ce 70 ma aka ce a mafi ingancin magana hadisin shine a ce guda 90. Shi yasa ai a tsarin har yanzu suke haukatar da mutane, sai a ce maka in ka zo ko aljanna ne za a baka hurul ini guda 70,000, guda 70,000 a nan, 70,000 a kaza, 70,000 sau 70,000, ko kai yaya da su. To bari mu karanta abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana da yi maganar Annabi Dawud wala gaba me ne ma ayar ta ce daga farko?
Wa Dawud wa Sulaiman.
A'a. To na tuna shi kenan da baka kawo ba. Da aka zo maganar kissar Annabi Dawuda, Allah subhanahu wataala, Annabi Sulaiman kai, Allah subhanahu wataala ya fara ba mu labarin sa. Kissar kawai ta zo inda aka ce iz urida alaihi bil ashi safinatul jiyat, lokacin da aka jero masa, aka bijiro masa, aka nuno masa da maraice as-safinatul jiyad, dawakai yan gaske, ko wanda aka ce wai tsabar isassu har su tsaya a kafa uku suna wasa da guda ɗayan ko. Faqala, sai ya ce inni ahbabtu hubbal khairi, dama bil ashi ne da maraice. Sai ce inni ahbabtu hubbal khairi, ni dai na fifita son duniya, son alkhairi su ne dawakan na an zikirar bi fiye da ambaton Ubangiji na. Hatta tawarat bil hijabi, gashi rana ta buya. Sai aka ce rudduha alayya, wai sai aka ce ya dawo da rana ko? Malamai suka ce ya dawo da rana. To kuma abun mamaki, da aka dawo da ranan me ya kamata yi? Sallah ko? To sai ayar bata ce sallah ba. Kenan saboda tsabar isa ya sa a dawo masa da rana kawai ya tsaya kallon ranan, kuma sannan fada fika ka ji fawun in direct ana dawo da ranan kuma ko sai kawai ya shiga shafa jikin dawakan, ranan ta ci gaba da jiransa tukunna, sai ya gama abin da yake da dawakai sannan ya zo ya sallan ko. Kuma waye sai ba umarni da kalmar rudduha? Mala'ikun Allah? Ko Allah zai ce wa rudduha? Sai dai wanda yake da iko a kansu. To mala'ikun yake da iko a kansu da zai ce musu rudduha? Kuma fitowar rana ta yi haka ta faɗi sunnatan layi ne. Kai ka taɓa jin inda sunnatan layi ta canja? Allah ya ce walan tajida li sunnatin layi. Ashe shi cewa yi rudduha, ku dawo mun da dawakan. Dan in rana ne a zai a dawo masa da ita ranan, kuma sannan ya shiga shafa dawakai ya manta da ranan. Suna wani gari da aka hana su ganin ranan fa, ko an ce ka ɗauka ta mu ɗaya ne gaba ɗaya duniya gaba ɗaya? Duk duniya lokaci ɗaya muke amfani da shi. A yanzu ga mu a nan Najeriya muke, ƙarfe nawa yanzu? Bakwai da nawa? To Kamaru da Chadi, wannan Ghana fa yanzu haka 6:30. Mu muna 7:30, Ghana suna 6:30. To misali mu ranar mu ta faɗi, su kuma yanzu 6:30 yanzu ne ranar take ƙoƙarin faɗuwa. To yanzu mu da ranar mu ta faɗi, in Suleiman a can yake zai ƙara dawo da ita, mu ma garin zai ko iya na garin ne zai tsayar. In kuma yanzu ai ƙwayar ranar guda ɗaya ce. Domin Allah subhanahu wataala cikin suratu Nuhin da ya gama bayani ya ce waja'ala al-qamara fihinna nuran.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس
Na gode, waja'ala ash-shamsa siraja, haka yake.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Na gode, ya isa harama. Kaji ya ce waja'ala al-qamara fihinna nuran, sai ya sanya wata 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 a cikin samman gabaki ɗaya guda bakwai, su kadai ne, ita kadai ce haske. Waje alal shamsa siraja, ya mai da rana a cikin samman nan gabaki ɗaya ita ce fitila mai haska. To sai ka riƙe ta waje guda.
Ko ya za a yi da sauran lokuta? Kaga wannan maganar a babi na hankali ma babu shi. Sannan in ma misali ya dada ita, to da ya dada ita me ya kamata yi? Ba sai ya sallan ba? To mu ba mu wannan labarin mu kawai cewa aka yi fadafika, kuma fa'un in ka santa littartibi kake cewa ma taqibi, daga kaza sai kaza a jere kuma. Fadafika mashan, sai shiga shafa bisuki kwabrinsu wal anaki da wuyoyinsu. Ka kenan babu maganar ramakon sallah kenan, yana maganar a da masa da dawakansa. Walaqad fatanna Sulaiman, Allah ya kara ba mu labari ya ce to dalilin kin wannan sallar, to ga jarabta ta zo. Walaqad hakika fatanna Sulaiman, mun jarabci Sulaiman, wa alqaina ala kursiyihi, muka daura akan gadon mulkin sa jasadan wani mutum, aka yarasa mulkin. Sun masa nan anaba ya koma ga Allah. Kala sai ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mu, wa habli mulkan, ka bani wani irin mulki, wani irin mulki wanda wannan mulkin la yanbaghi li ahadin min ba'di, bai yiwuwa wani na yi irinsa. Kai ka san yana cikin mulkin lafiya lafiya, wani abu bai faru ba, bai wannan bai yaushe ma zai tunanin, ai bai ma taɓa tsammanin mulkin zai kuce, balle tunanin a bashi wani daban. Ya ɗanɗana kubcewar ta ne. Innaka antal wahhab, domin lalle kai ne mai kyauta. Allah ya ce to daga nan wannan addu'a da muka tashi bashi wani mulkin, sai muka kara masa da wasu abubuwan da da babu su, kuma duk mai mulki, iya mai mulki a wannan zamanin bai sai ya same su. Shine fasakarna lahu riha, muka hore masa iska, tajri bi amrihi, tana gudana da umarnin sa rukan cikin sauƙi, haisu asaba, duk inda yake so. Washi yadina, ga shaidanu, kullu banna'in, masu nitso cikin masu magina, wa gawasin, da masu nitso cikin ruwa domin samo masa dukiya. Wa akarina, akwai wasu kuma wanda duk irin ƙarfin da Allah ya bashi na horas da aljanu, su fanɗararru ne, wa karrani da suna ɗaure ne fil asfadi, a cikin sarkoki, sai ya ɗaure su. Allah ya ce masa haza wa wannan fa kyautan mu ne, famnun, kai ma bayar, au amsik, riƙe, da gairi hisabin, ba mai tuhumar ka cewa ya kai. Allah ya ce wa inna lahu indana, lalle shi a wajen mu yana da zulfa, kusancin daraja, wa husna ma'ab, yana da kyakkyawan makoma. To yanzu bari mu gani, a hannun mu akwai alqur'ani, tafsirin waye ne? Bagawi, tafsirul Bagawi. Da ya zo magana akan ayar, bari kaga ya fi Buhari hankali. Shi Buhari ba ya ce mana wannan gangan jiki ba ne zai bi matansa guda bakwai? To barka ji shi abin da mai tafsirin Gawayi ya ce. Sai ya ce mana da Allah subhanahu wataala ya fara tun daga nan, wa habna li Dawud Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab idh urida alayhi bil ashi safinatul jiyad qala al karabi gaza Sulaimanu ala Dimashqin. Yayi yaki ne mutanen shi yaki, an kawo masa dawakai, yayi gama maganar dawakai, har ya ce ma wai dawakan fada fika masa ɗin nan wai saran su yake kawai, ya hausa ne su yana kashe su. Shine ya bar wasu adadi, bayan ya bar wasu adadi, yanzu duk dawakan da muka gani a duniya a zuriyar wayannan dawakan ne da suka saura ake hawa yanzu. To duk da ya gama wannan maganar duka, sai ya kawo wani bayani da ba ɗaya a can, sai zai ba mu labari. Da aka zo wajen rudduha alayya, rudduha alayya, sai ya ce ai fa ja'ala yadribu suka hawa anaqiha, ya ce a da masa dawakan, bai maganar rana ba, ya ce dawakai za a da masa da shi, ya ci gaba da dukan su haka. Sai wasu kuma suka ce yanka su yayi ta yi, a cikin bayanin ya ce yankawa aka yi ta yi, aka raba naman. Daga baya kuma sai suka ce ah, to ai ba a cin dawakai. Sai aka ce ah, to ai shi a shari'ar sa cin dawakai halal ne, tunda kaji an ce ya yanka su. Eh, to sai haka dai haka dai har aka zo sai yayi maganan kuma cewa shafa sun yadda muka fassara nan, shafa sun, sai aka ce amma wannan kaulin shine da ifi, kaulin dai ya yayyanka sun ya kashe su shine sahihi. To sai aka duk da aka gama wannan, yau ga bayanin da nake muku na cewa sai ya ce wai innahu kana yamsahu suqaha, yana shafa kwabrin su ne, wa anaqaha, da wuyoyin su, biyadihi, yakshiful gubara anha, yana cire musu kura, hubban laha, saboda san da yake musu, wa shafaqatan alaiha, da kuma tausayin su da yake ji. Kaga ba ce ya sare su ba ko yadda aya ta faɗa. Sai kuma malamin sai ya ce wa hadha qaulun da'ifun, amma wannan shine magana raunanne. Wal mashhuru, magana shararre, huwa al awwalu, kashe su yayi tai yana saran su. Ko me suka masa na bacin rai, shi fa yake bari ya bari har sallar ta wuce shi, su me nasu. To sai ka ce wa hukiya rudduha alayya nan da Sumayana yake faɗa, wai yana yi wa mala'iku ne umarnin cewa su tsayar masa da rana. Sai suka tsayar masa da rana har yayi sallah a lokaci. To duk da aka gama wannan sai ya ce wa kana sababu zalika ma zakara Muhammad bin Ishaq an Wahab bin, to ga abin da nake so mu gane, Wahab bin Munabbahin ɗin nan Duk wanda yake na wajen zai ji malam yana yawan yin wani karatu, zai ce maka duka hadisan nan da suke maganganu na musamman harkan kabari da sauransu da dawowar Annabi Isa. Akwai wani mutum ana ce masa Kabul Ahbar da kuma Wahab bin Munabbahin ɗin nan, su asali Kiristoci ne, suka musulunta a zamanin Sayyidina Umar bayan Annabi ya shuɗe, sannan suka zo suka dinga ba da wasu hadisai. Saboda haka hatta a lokacin Abu Hurairah a wajen su yake fatawa, su ce masa ai ya zo a Taura kaza kaza, ya zo a Taura kaza, ya zo a Taura, sai aka dinga yadawa a tarihin ma fa kenan a cikin mutane musulmai. To wannan Wahab bin Munabbahin din shine yanzu zai ba mu kissar me ya faru da Sulaiman. Sai ce sami'a Sulaiman alaihi salam bi madinatin fi jaziratin min jazairil bahri. Ga dalilin da ya jawo shi mai tafsirin ya yadda cewa juyin mulki aka yi Sulaiman, amma me dalilin da yasa aka yi Sulaiman juyin mulki? Bari mu gani ta ɗin namu, ai lokaci yayi, sai dai ko mu bari wani sati ko in Allah ya kai mu to bari mu karanta mu ji abin da fi jaziratin min jazairil bahri, daga cikin wata jazira a cikin irin island, tsibiri ko? To tsibiri daga cikin tsibirrukan da suke kan teku, yuqalu laha Saidun, sunan garin Saidun. Biha malikun azimu shani, ya ji labari akwai wani sarki mai ƙarfin iko, kamar yadda Alhuda ya bashi labarin wacce malamai suka sa mata suna Bilkisu, to nan ma ya ƙara jin labari. Lam yakun lin nasi ilaihi sabilan li makanihi fil bahri, mutane ba su iya kai masa farmaki saboda a tsakiyar ruwa yake. Wa kana Allahu qad ata Sulaimana fi mulkihi sultana, sai dai shi kuma Allah ya riga ya ba Sulaimanu ikon gudanar da duk abin da ya ga dama a cikin mulkinsa. La yamtani alaihi shay'un, in dai ya so yin abu ba abin da ya isa ya hana shi, fi barrin a kan tudun ƙasa ne, wala baharin balle a teku. Inna ma yarkabu ilaihi riha, yana hawa iska ne ya je wajen. To wannan kalmar kadai ta kare ta mai tafsiri. Mu yanzu muka yi fassara aya, Allah na bamu labarin sai bayan da ya ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin, shine aka ce fasakkarna lahu riha. To yanzu kafin wai akai ga hakan ma wai tuni ya hau iska. Shi yasa inda zaka bi wannan bayanan kana la'akari da Alkur'ani sai ka ga abubuwa na Allah wadai na Aisha. Shi yasa sai ka rasa ina matsalar take, ba a tadabburin Alkur'ani ne ko menene? Sai aka ce inna ma yarkabu ilaihi riha fa kharaja ila tilkal madina, sai ya tafi wannan garin. Tahmiluhu rihu, iska na ɗauke da shi ala zahril mai akan ruwa, hatta nazala biha wa bi junudihi min aljinni wal insi. Kaga kuma aljanun ma ba a bashi ba sai bayan da aka rasa wannan mulkin. Kaji wata magana. Ai ce mana aka yi bayan riha sai aka ce washe ya tsina kulla banna'in. To yanzu sai ake bamu labari wai ya sauka da rundunarsa ta mutane da aljanu, wanda kuma hakan bai faru ba sai bayan wannan labarin din ya faru, sannan fa zai samu iskar da aljanun. To yaushe je da aljanun har yayi wannan yaƙin? Ya jama'a, ya jama'a, ya kamata duk abin da ka gani a littafin nan ka lura, haɗa da ayar da ke gaban ka na Alkur'ani, in ba ka ba sai ka tafi a makance. Wai da suka je kuma fakatala malikuha, sai ya kashe sarkin, wa saba ma fiha, ya kame duk wanda ke cikin garin ya mai da shi bayi. Wa asaba fi ma asaba bintan, cikin abin da ya samu akwai ɗa na wannan sarkin lizalikal malik, yuqalu laha Jaradatu, ana ce mata Jarada, fara kenan. Lam yura mithluha husnan wa jamalan, ba a taba ganin mace mai kyau da diri irin ta ba a duniya. Fastafaha li nafsi, sai ce wannan tasa ce. Wa da'aha ila al-islam, ya ce shigo musulunci. Fa aslamat, sai ta musulunta ala jafa'in minha wa qillati fiqh, sai dai ta musulunta ne irin ba yadda ta iya, ba wai a san ranta ba, akan takaita da kuma ma rashin fahimta. Wa ahabbaha hubban, shi kuma ya so ta soyayyar da lam yahubbu shay min nisa'ihi, ba wacce ta samu irin wannan soyayyan a cikin matansa. Wa kanat ala manzilatiha indahu, tana da matsayi, eh so nake in kai gaba a nan shikenan. Tana da matsayi a wajensa, la yazhabu huzunuha wa la yarqau damuha, baya bari ta yi fushi ko bacin rai balle har hawaye ya diga idanta. Fa shakka zalika ala Sulaimana, sai kuma gashi tana yana matuƙar santa, baya so ya ga fushinta balle hawaye zuba idanta, ita kuma kullum sai ta yi fushi sai ta zub da hawaye. Fa qala laha Sulaimanu, sai Sulaimanu ya ce mata me yasa? To yanzu a nan muka tsaya, in Allah kai mu wani sati sai mu je ya labarin yanzu. Amma dai tun daga nan zaka fahimci cewa wannan tafsiran kai tsaye a bayanan ma ta aya suke. Dan gashi an jingina Sulaiman wasu abubuwan da wai ana so a ba mu labarin yadda ya samu aka yi masa juyin mulki ne. Su ko iska da aljanu bai same su ba sai bayan juyin mulki. Kuma gashi sai ake ce mana wai da su ma ya je yaƙin.
Ka rasa ina matsalar take. Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Allah subhanahu wataala ya raba mu da wannan hauragiyar. Allah ya raba mu da kayan ƙari. Allah ka wadatar da mu da Alƙur'ani, da mu da zuriyar mu da duk wanda yake fatan gamawa da duniya lafiya. Allah ka wadatar da shi da Alƙur'ani. ربنا عليك توكلنا إليك أنبنا إليك المصير. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barka da haka shi, alhamdulillah. A tsayar mana, eh, finish.